Ƙaramar hukumar Kaita, duba da irin yadda aka taru don tabbatar da wannan rana da muke mika ainihin tutoci na takara da 'yan takarkarinmu guda 10 na kansiloli da kuma buɗe kamfen na yaƙin neman zaɓe na ƙaramar hukuma wanda za a yi a ƙaramar hukumar Kaita, insha Allah, da sauran ƙananan hukumomi a faɗin jihar nan ranar 15 ga wata mai zuwa, ko kuma 15 ga watan da muke ciki. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba ga jam'iyyar mu, jam'iyyar APC mai albarka, kuma wannan manuniya ce akan irin yadda jam'iyyar nan take tare da jama'a, irin yadda shugabanni a matakai daban-daban suke faɗi tashi don ganin sun kare martabar jama'a, sun kare mutuncin wannan jam'iyya.
APC dai, APC, 'yan ƙasar mu kudu da arewa mun gamsu da tsintsiya.
APC dai, 'yan kudu mu har da arewa mun yarda da tsintsiya.
APC, Inda maciji.
Jam'iyyar mu ta jam'iyyar APC. Saboda haka nan mune ba kowa sallama irin ta addinin Musulunci. Wannan taro namu na yau taro ne mai mahimmanci, taro ne na ƙara godiya ga Allah a ƙaramar hukumar Kaita. Kamar yadda na ce, duk wani wanda ke da wani mukami da kuma wani mai son ci gaban ƙaramar hukumar Kaita a siyasance ko a kasuwance yana wannan wuri domin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar APC. A yanzu ba mai girma Bello Lawal za a zaɓa ba, a jam'iyyar mu ta APC ce za a zaɓa. Idan mutum ya koma gehe guda ya ce bai yi ma jam'iyyar APC aiki ba, to tabbas ba Bello Lawal ne ba kai ma aiki ba, jam'iyyar APC ita ce ba kai mawa ba. Saboda a bani da ba za a ga hoton Bello Lawal ba, hoton jam'iyyar mu za a gani. Jam'iyyar nan wadda Allah ya sa mai girma gwamna Malam Dikko Umar da ke shugabanci a jihar Katsina.
Mun lura da mun ankara yau ba sa nan.
Mun gamsu da tsintsiya.
Kai in ka ji tsaki ko gaiwa ko tsaka, akwai wata nan.
Mun yarda da tsintsiya.
Idan ka ji zancen za a yi ɓannar ruwa, akwai wata nan. An yarda da rariya.
Ina so in ja hankalin mu shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kaita, ko kuma in ce stakeholders, da mu ja hankalin magoya bayanmu su gane cewa ita siyasa daga ranar da aka yi zaɓen fidda gwani a cikinta aka gama, dole ne duk ɗan jam'iyya na gari wanda yake ɗan jam'iyya ya tsaya cikin jam'iyya ya ma jam'iyya hidima. Magana hantara, magana ƙananan maganganu, magana nuna wane da wane ba shi bane ba, ya kau. Saboda haka yanzu a ƙaramar hukumar Kaita, jam'iyyar APC uwa ɗaya uba ɗaya ake tafiya.